Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. A lokacin da ake cikin wannan tension tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, wannan lokacin ne kuma hukumomin ƙasar Iran suka zo suka wallafa cewa sun ƙirƙira wani sabon jirgi, wato patrouilleur, jiragen ruwa na yaƙi wanda ake kira Rajab 27, wato Rajab 27, kamar yadda aka rubuta shi. L'Iran dévoile un nouveau patrouilleur de haute technologie. La marine du corps des gardiens de la révolution CGRI a officiellement dévoilé son nouveau navire de guerre rapide baptisé Rajab. La présentation publique de ces patrouilleurs militaires a eu lieu à Téhéran lors d'un grand rassemblement populaire. Ce déploiement survit dans un contexte de tension maximale concernant le contrôle des voies maritimes et stratégiques régionales. Wato a lokacin da ake cikin wannan tension, wannan lokacin ne ƙasar Iran take ta ƙirƙira makamai yaƙi. Abinda ƙasar Amurka ba ta nan ga samun nasarar ta ƙirƙira makamai yaƙi kenan. A kowane lokaci cikin wannan yaƙin ne ƙasar Iran za ta fito ta gwadi wani makami wanda ta ƙirƙira. Sannan kuma wannan yana nuna cewa ƙasar Iran ita ce ke yin nasara game da wannan yaƙi, ko an ƙi ko an so. Sannan kuma kun san cewa ko waɗannan jirage na yaƙi waɗanda Amurka take kuka da su, wanda take ce ƙwari ne waɗanda ba sa ƙarewa, sai kuma yanzu ga wani sabon jirgi wanda ya fi waɗannan jiragen haɗari. Idan sun tashi ƙirƙira kuma, ba wai guda ne suke ƙirƙira su zo su nuna, sai sun ƙirƙira, sun yi gwaji, sun ga cewa wannan jirgin yana aiki, sannan su ƙirƙira da yawa. Daga cikinsu ne ake hiddo guda a zo a nuna shi. Ita da Amurka wadda bata gama da waɗancan jiragen, ta ya za ta yi da wannan jirgin wanda ya fi waɗancan haɗari so 10 ko kuma so 20? Allah ya ƙara ma ƙasar Iran daraja, Allah ya ɗaga ta, Allah ya ɗaga addinin musulunci. Ku ga mu ra'ayin ku comment section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. To ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Saboda ƙasar Rasha da kuma ƙasar China sun ɗauki alwashin cewa za su tura ma ƙasar Iran makamai da duk wani makami wanda ƙasar Iran take so. To su sun ɗauki alkawarin cewa za su ba ƙasar Iran, saboda ba za su zuba ido suna kallo ana tarwatsa ƙasar Iran alhalin ƙasa ce alliance wanda suke cikin ƙungiya ɗaya. Kun san cewa shugaban ƙasar Amurka ya yi barazana ga ƙasar Rasha da kuma ƙasar China cewa kada su kuskura su ba ma ƙasar Iran makamai ko kuma su sayar ma ƙasar Iran makamai. Yau kuma gashi ƙasar Rasha da kuma ƙasar China sun ɗauki waɗannan barazanar na ƙasar Amurka sun sa shi a cikin kwandon shara, kamar yadda aka rubuta shi. La Russie et la Chine prévoient de fournir à l'Iran des systèmes de défense aérienne tels que des MANPAD, des SAM et des HK-9, des hélicoptères, ainsi que d'éventuelles améliorations des missiles balistiques iraniens ciblant en particulier les systèmes de défense aérienne occidentaux et les sites stratégiques. Wato ƙasar China da kuma ƙasar Rasha sun ɗauki alkawarin cewa za su ba mu ƙasar Iran makamai waɗanda ƙasar Iran za ta iya yin amfani da su domin ta tarwatsa duk wani air defense na ƙasashen ƙungiyar NATO. Ana magana akan les occidentaux, wato ƙasashen ƙungiyar NATO. Wato wannan karon yaƙin zai zamo ne ba kamar yadda aka san shi a can baya ba. Saboda wannan karon idan ƙasar Iran ta kai hari a cikin ƙasashen ƙungiyar NATO, yana nuna cewa waɗannan ƙasashen za su taru su haɗa kai da ƙasar Amurka domin su tarwatsa ƙasar Iran officiellement, sur une voie officielle. Wannan karon kuma nan ne za a gane cewa ƙasar China da ƙasar Rasha da kuma ƙasar North Korea da kuma ƙawayensu waɗanda suke cikin ƙungiya guda su ma za su fito su mara ma ƙasar Iran baya domin a yi abin da ake kira la troisième guerre mondiale, wato yaƙi na duniya na uku kenan. Allah ya ba mutanen da za su yi yaƙi saboda gaskiya sa'a, waɗanda suke yin yaƙi saboda ƙarya da kuma jini, Allah Ubangiji ya karya su. Ku ga mu ra'ayin ku a comment section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, al'ummar ƙungiyar AES gaba ɗaya. Dan Allah idan kun ga wannan bidiyon, ku yi partage inta ko ina saboda duk duniya ta san irin halin da ake ciki. Kun san cewa kwanakin bayan nan 'yan ta'adda sun kawo hari a cikin ƙasar Mali, inda suka samu wata 'yar ƙaramar nasara suka ƙwace wannan yanki na Azawa daga sojojin Mali. Ashe wasu 'yan uwansu waɗanda suke cikin ƙasar Algeria suna nan suna jin daɗi, suna wasa da motoci a cikin ƙasar Algeria, suna ɗaga wannan tutar tasu ta ƙungiyar Azawad na cewa su yi nasara akan sojojin ƙasar Mali kenan. Kamar yadda kuke ganin shi a nan. Idan an ce ƙasar Algeria tana ɗaya daga cikin ƙasashen da waɗanda suke sponsorize in ta'addanci a cikin yankin Sahel, wasu suna cewa ƙarya ne, gashi nan a bayyane. Sannan kuma abin da zai baku mamaki shine ƙasar Algeria kamin ta samu incin ta ga ƙasar Faransa, wallahi sai da ƙasar Mali ta kama mata. Ko yanzu akwai makabartu a cikin ƙasar Algeria waɗanda sojojin Mali ne.
Yau Algeria ta zo tana yakar ƙasar Mali, in ba da Algeria ba ta san mutunci ba, ba ta san karramawa ba. Sannan kuma idan kuna tuna, kun san cewa kwanakin bayan nan ƙasar Rasha ta fito ta yi suka ga gwamnatin Algeria da kuma na Mauritania cewa su ne suke yan sponsorize in ta'addanci a cikin yankin Sahel, sai kamata su daina. Idan 'yan ta'adda sun kawo hari a cikin ƙasashenmu na ƙungiyar AES, idan aka raunana wasu, ina kun san ina ake kai su a yi soyayyen su? A cikin ƙasar Mauritania ake kai su. Ita kuma Algeria ta ɗauki nauyin riƙe manyan-manyan 'yan ta'adda a cikin ƙasar nata, saboda tana da ɗakuna na ƙarƙashin ƙasa, nan ne take aje su. Ita kuma Algeria ita ce take ɗauko duk wanda aka raunana, can ne ake je a yi mishi magani. Su kuma su Cote d'Ivoire da su Benin su ne su ake ba makamai suna kawo ma 'yan ta'adda. Jama'a, wallahi mu ƙasashen mu muna yin yaƙi ne da ƙungiyar NATO ma zan ce gaba ɗaya. Saboda waɗannan ƙasashen suna mara ma ƙungiyar NATO baya, duk abin da ƙasashen Turawa suke so, su ma suna son shi, suna baya gare su. Saboda haka wallahi sojawanmu ba ƙaramin ƙoƙari ne suke yi akan waɗannan 'yan ta'addan. Ku duba mun ku gani da kanku, ku duba da Allah. Ai ba sai an gaya muku ba. Ƙasar Algeria ita ce ƙasa wadda take taimaka ma 'yan ta'adda, sannan kuma tana ci gaba da riƙe 'yan ta'adda a wajenta. Eh, ko gobe sai mun faɗa. Masu so da wanda ba sa so, wallahi sai mun faɗa. Saboda haka al'umma, ku yi partagen wannan bidiyon. Allah ya kare sojojinmu. Allah ya kare al'umma ƙungiyar AES gaba ɗaya da duk mutanen da suke son zaman lafiya. Wallahi sai an haɗa kai ne za a iya yaƙe waɗannan 'yan ta'adda.
Wannan Matashiyar da take tambaya akan a gaya mata ma'anan alif lam mim, alif lam ra, yasin da akan saka, wanda mu ma tun tuni mukan ga akan ce Allahu Allah shi barkan shi sanin ma'anar wannan kalma, wanda ba ma ita Kirista ba. A mu ma yanzu musulmai muna nema malamai su zo su yi mana a ƙarin bayani. Yes, magana ta faɗa haka ne. Ba wani ilimi da Allah zai saukar da shi har ya faɗa ya ce kuma shi kaɗai ba kanshi sanin ilimin. Illa iyaka kai ɗin da yawa ta illa ne baka sani ba. Kamar yanzu misali ilimin haƙi, ilimin sufanci, a tasawuf, ilimin tasawuf na ma'arifa, ilimi ne da wanda suke cikin shi kawai su suka san shi. In kana nema ka je ka karanta ka samu ilimin, amma haka kawai wani bakin ba Yahude sai ya zauna ya zo ya ta ƙaryata abin da ke cikin tasawuf, saboda kawai shi jahili ne a gurin. In ma ya ɗauka ya fara karantawa bai gane komai ba, amma sai ya zauna ya tara ɗalibai ya rubuce rubuce gaba ɗaya ya kafirta ilimin, ya ce kafirci ne shi. Abin da duk baka sani ba kai jahili ne a gurin. Duk inda kake tunanin ka je ka tsaya, wallahi wani a nan gurin ya fara ma. Duk ilimin da kake tunani ka sani, duk a cika wa mutane duniya baki da wani shehul islam, wani mayane ne, wani wane ne shi ya rubuce rubuce Albani, duka akwai wanda suka fi su. Allah bai ce ga ka'ida a duniya a ce ga wani guda ɗaya daga shi babu irin shi ba a duniya, babu shi, ƙarya ce. Daga lokacin da ka tsaya lokacin wani yake farawa. Da haka wannan challenge din ba Kirista bace, mu ma muna kiran ku malamai. Kiristoci sun ta sako addini gurin tambayoyi, kuma wannan yana ɗaya daga cikin illar da aka yi mana. Mu ma muna yara mun sha mu tambayi iyayenmu ya Allah yake. Su ma ba a ba su ilimin da su san Allah ba, su ce mana kan mu ƙara tambaya. Maimakon a lokacin da sai su ce mana ba mu sani ba, mu ma ba mu san ilimin ba, yawwa mu sai mu nema. Amma sai aka dinga ce mana kar mu ƙara tambaya. Sai a ce maka wai mutanen Annabi Musa sun bata saboda yawan tambaya. A'a, a'a, shine ɗazun nan a magana ta nake gaya baƙaƙen Yahudawa. Kar ku ce wai rayuwar da kuka yi ta shekara 50 wai kai tunanin a muna 2026 ka ce irin ta za ka yi. Ka ci abin da aka yi a rabin karni ko kuma abin da aka yi a kwatan karni ka ce exactly yanzu shi za ka ƙara yin shi. Ta ina? Ta ina zai yiwu? Malam, an wuce ka matsa, an maka nisa, get out. Ana matsawa duniya tana wayewa, kai ma ka dinga wayewa kwakwalwarka, kana karɓar wayewar. Me yake kawo baka wayewa? Saboda kai ba za ka matsa daga akan bunda bunda malamin ka ya ce maka ba, abin nan za ka tsaya. To ta ina za ka waye? Ka ce fahimtar mutumin da ya mutu shekara 300 ba za ka taɓa sauka ka nemi wata wayewa a wani gurin ba sai a wurin nan sak. A'a, ba a ce ka zubar da shi ba, ka ɗauki mai amfani daga gare shi, ka tafi lalibe a wani gurin ma ka ɗau mai amfani. A nan sai ka ga duniya kala kala duniya. Muna rayuwa ne duniya a cikin duniya. Kai ɗin ka rayu a wata duniyar kafin wannan duniyar. Kai ka rayu a wani gurere. Yanzu kake rayuwa, amma baka san ilimin ba, kanka karyata. Me yasa kwakwalwarka take kan ka kwanta bacci take nuna maka wasu abubuwa? Me yasa kawai sai ka aikata abu sai kai tunanin kamar fa na aikata wannan abun? Ai kamar na aikata wannan abun. Me ya dalilin da kawai sai ka ji mutum ya faɗo maka a ranka, kana cikin zancen sai ka gashi ya zo gidanka? Me ya dalilin irin wannan abubuwan suke faruwa a rayuwarka?
Da yawan mutane suna tsinta kansu a ciki. Me mutum zai zauna shi kaɗai ya dinga tunanin ya san waye shi? Amma da an hana ka ka sani. An ce maka wannan, in ma ka matsa sai in ka tafi gurin likita sai ya ce maka hauka ne. Ya kamata ka waye. Malamai, ku fito ku baje ilimi, lokaci ya shige. Waɗancan sun zama valid, sun yi invalid da suke ba mutane tsoro da ilimi. Ku fito ku baza ilimi kawai. An wuce su ce muku wani kafirai mushrikai. Wani labari da zafi zafin shi ya sauka fa daga Megaton, sun ce Iran ta ce gaba ɗaya dukkanin tattaunawar da ke tsakaninta da Amerika ta yi cancelling ɗin shi. Gaba ɗaya duka ta yi cancelling daga Tasnim. To amma za mu ci gaba da bincike. Idan wannan ta tabbata, to yaƙi zai dawo kenan fa gadan gadan. Dama Amerika ai wannan zaman ita Iran ɗin ta san yaudara ce. Kai in ka ga yadda ake tattauna, ka san kowa yaudara kowa yake. Ba wai American ce take ganin kamar wai yaudarar Iran ɗin take, ita ma Iran ɗin yaudarar ta take yi. A daidai lokacin da suna yaudarar Iran da ceasefire, suna neman hanyar da za su dake ta, suna kintsawa, ita ma tana ci gaba da riƙe su da tattaunawan, tana ci gaba da gyara missiles ɗinta, tana ci gaba da gyara abubuwanta duka da mai da su ƙarƙashin ƙasa, da ci gaba da ganin koce ƙofa ce aka samu da yanzu ta toshe ta da yadda za ta dake su. To alama kowa ya gama shiryawa kenan. Iran ta gama shiryawa tsab yanzu, da haka yanzu ta ruguje komai. Saboda in ka kalli abubuwan da Iran take tsoro da shi, ba yadda za a yi Amerika ta karɓa. Ba Amerika ba, ko island, ƙaramin island kasa ba za ta yadda da wannan sharuɗan na Iran ba. Kai ka san kawai tana faɗa ne don ta ja American ta ci gaba da riƙe ta a wani guri ita ma. Amma ba yadda za a dama Amerika ta yadda da wannan sharuɗan. Madalla, madalla da ke Iraniya, madalla da wannan siyasa taki, madalla da wannan hikimomi naki. Yanzu fa za a fara, kowa sai ya kintsa. Eh, a ɗau carbi Muhammadawa, a ɗau carbi Muhammadawa, masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yaƙin ba magana firka ba ne. Ko a cikin Wahabiya kake, in dai kana son annabi, in dai kai ba da gangan kake yi ba, ba ta gasken kake yi ba, to ka sani wannan abin ya shafe ka. Kowane musulmi wannan abin kai, har ba kiristoci, har kiristoci ku yi addu'a, duk ku tafi coci ku yi addu'a. Allah ya ba irin nasarar sa, ai bayan Allah ne duka, Allah ake bautawa ne. Allah ya kyauta. Wanda ya fasa zagi na ma, to bari in yi shiru. Yawwa, na san akwai wanda yan babu rahama, su kaɗai ne yan rahama. Komai aka yi ba abin da suka tsana irin ka danganci rahama ta Allah. Eh, su babu rahama a tare da su. Su gaba ɗaya tikitin wuta Allah ya mika musu, a nasu lissafin suke kai kowa yadda suka so. Nan kuma baban baƙaƙen Yahudawa ne, wato Donald Trump, a hukumance completely ya yi cancelling, ma'ana ya kansila dukkanin wani taimakon jin kai na abinci da ake ba Amerikawa na 4.3 million Americans. Wai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabija, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ah, to ina kuke gare ku baƙaƙen Yahudawa? Naga har yanzu ba ku san halin da iyayen gidanku fararen suke ciki ba. To America fa da Isra'ila tana cikin masifa da bala'i. Ƙasar da za a ce tallafin abinci an daina bayarwa, ai ka san abu ya abu babban ƙasa, super power mai mafi tattalin arziki a duniya. Ko mu yanzu da tsanani tsanani an daina ba da tallafin abincin 'yan makaranta, amma da kuma yayi da yake da ɗan sauƙi sauƙi ana bayarwa. Kun ga yanzu ai ko zancen ma ba a ɗagawa. Amma da muke da ɗan sauƙi sauƙi, ai kaga ana ba da tallafin abinci. To ku katanta ga wadda take lamba ɗaya a duniya a tattalin arziki, super power, a ce taimakon abinci ma da take ba ƙasa ta kasa, ai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To gare ku baƙaƙen Yahudawa, layin ɗaya ne, zaren ɗaya ne, abun ɗaya ne yake tahowa. Idan can ya faɗi, nan zai faɗi. Duk inda yaransu suke a duniya sai sun faɗi. Duk inda zaren Amerika da Isra'ila da Bin Salman ya suke, Ali Sa'ud da Ali Shaka yake, duk inda zaren su yake a duniya sai sun faɗa masifa. Haka zaren yake, bini in bini ka hanya ce haka take ta gangarowa, take ta gangarowa. Eh, kuma duk inda gidan annabta yake su ne masu nasara. Za ku ga Hezbollah za su yi nasara, Iran za su yi nasara, masoyansu mu ɗin nan duka mu za mu yi nasara, tunda mu ma ga mun fara buga yaƙin ai. Yanda ake buga a Hormuz kafin a kai ga makami na ƙwaƙwalwa, mu ma yanzu muna bugawa da ku. To albishirin ku baƙaƙen Yahuda, mu ma sai mun ci nasara akan ku. Banda ku wawaye ne, shekara rabin karni tun 1979 kuke yakar mutane. Tun 1979 80 kuke yakar mutane. Haba, yanzu dan uwa kai kana da hankali sai an ce maka ka hakura yanzu? A lokacin mutum ɗaya ne ko mutum biyu, bai ba za a ƙirga malami yatsa biyar a Najeriya da suke iya maida muku martani ba. Haka kuke zama ku kafurta, ku zagi kowa, har sai da kuka kai muka maida yan cikin suka dinga ɗauka abun ku tafiya ku daidai ce. Sai da aka zama akwai salafiya, akwai salafiya, kadiriya, salafiya, Tijaniya, banda yan cikin gari, saboda tsabar babu kowa a fagen sai ku kaɗai. To haka a lokacin su ma Isra'ila da Amerika suke, ba kowa a fagen sai su kaɗai. Su suke juya abin da suka ga dama a duniya. Kuma ku kuke juya kowa. Shugaban ƙasa naku ne, gwamnoni naku ne, gaba ɗaya hukuma kowa ta ku ce, sai abin da kuka dama ake sha. To yanzu ku yi tunani kuma Fararen Yahudawan suna dokuwa, ku yi tunanin kuma ku ci gaba da samun nasara. Ayya, a ba ya kamata ka gane ja zamani karni karni juyawa yake yi. Muna ta faɗa kun ɗauka wasa ne. Wannan karnin karnin Sayyada Faɗima da 'ya'yanta ne, karnin gidan Allah Nabuwa ne. Eh, karnin gidan Allah Nabuwa ne. Ka kwantar da hankalinka. Yanzu dan Allah in ba shashasha ba, kai rabin karni kana yakan mutum ka ce kuma kai ka ci gaba da nasara? Habba da Allah. Ai ya kamata ka san kaci ka koma gida kawai. Ka rufe ƙofa. Tunda dai ba zikiri za ka yi ba, ka kunna Michael Jackson kai ta ji kana tana da kawai. Ya fi maka sauƙi ai in ka kunna Michael sai ka tuna lokacin da kuka yi naku buruzin. Yanzu namu buruzin ne. Eh, sai ya dafa da mace take buruzi a duniya. Dole ne kowa ya bita, kowa sai ya bita, kowa sai ya bita. Eh, in ba haka ba a je a zauna da Elon Musk a fara biyan kuɗin da za a tafi wata duniyar, ko kuma a je a roƙi Donald Trump ya fara samu muku da bonka. Eh, ku fara gina bonka. Eh, a fara gina bonka. Amma an tafi, wallahi an tafi har abada ba za a tashi ba kuma. Wallahi har abada an tafi kenan. Allah da sun shafa tarihin ku kuma. Eh, an shafi har abada. In kuka ga an tuna ku sai tsinuwa. Da haka ga mu ga ku. Eh, ga mu ga ku. Kuna yi muna yi. Har sai mun karar da ku. Mu ba tsayawa zami ba, mu karar da ku zami. Allah ba mu rai da lafiya.
Wani rahoto guda ɗaya. An ji ƙarar sarin a Kiryat Sharoma a kusa da Ofa Galili. Abin da yake faruwa a Labanan ɗin nan, tabbas suna rushe gidaje, suna kashe mutane farar hula. Amma yanzu ta ƙara ya Labanan ta yi musu irin siyasar da ta yi kusan shekara 2. In ba ku manta ba, haka aka ga da daddare an kai hari, mugun hare-hare, amma abin da zai baka mamaki, da safe sai ka ji ba kowa. Ashe tun lokacin sai da Hassan Nasrallah ya sanar da 'yan garuruwan da suke kusa da bakin boda duk sun tashi. Da haka a lokacin haka Isra'ila ta dinga dukan gine-gine kafin ta shigo cikin gari. Akwai inda ma ake tunanin tankar fetur aka dinga ajiye mata, sai a lulluɓe a gyara. Haka sai ta ɗauka makaman Hezbollah ta kai wa hari. Sai ta ce ta kai wa makaman Hezbollah hari kaza kaza, haka ta dinga yi. Wanda ina jin ita ma daga baya ta gane fim suka yi mata. Sannan lokacin da ta zo bayan kashe Sayyid Hassan Nasrallah da ta dirfafa kudancin Lebanon, abin da ya ba duk duniya mamaki, ran da aka tsagaita wuta sai ga mutanen kudancin Lebanon mota mota. Shi ma sai kaga gida mai hawa 10, mai hawa 15, ka ji mutum biyu ko uku sun mutu. Sai aka gane ashe daga baya duk fim suke shirya wa Isra'ila. To yanzu ma abin ya fara koma haka. Yanzu an koma shi ma ba kamar da ba, da aka ji family dan kwana biyun nan sai ta kai hari ka ji mutum biyu ko uku. Me yake nuna maka? Duka wannan gine-ginen kowa san yadda imara take a ƙasashen Larabawa. Amma sai kaga abun mamaki an ce maka mutum biyu ko uku sun mutu. Me yake nuna maka? Gine-ginen take ruguzawa, take kashewa, take lalata. Duk sun sa mutanen su sun bar gurin. Madalla da a iya siyasa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duka musulunci ne koyar da siyasa. Ita kuma an da keta mutanen sojojinta ake samu da kayan sojinta. To abin da yake faruwa, abin da ake faɗa a social media daban, abin da kuma ake aikatawa daban. Za ka ga Netanyahu ɓangare ɗaya na cewa ba za su taɓa ba, ya dinga kai hare-hare. Ta ɓangare ɗaya kuma sai aka je wai Amerika ta zo tana neman ceasefire. Me yake nuna maka? Irin yadda aka yi wancan karan sun daku, sun tabbatar su ake kwara. Tun lokacin da kaji sun fito da maganar ceasefire, daga farko matakin farko za su ce a Labanan a sa 'yan Labanan din su nemi ceasefire, a sa wata ƙasa ta nema, aka ce aka zo aka ce Larabawa sun ce a yi, aka zo aka ce a Faransa ta ce. To yanzu Marco Rubio na gan shi shi ma kai tsaye ya fito yana magana, yanzu sun dirfafa maganar ceasefire. Tun lokacin da kaji ceasefire ana yaƙi sun nemi ceasefire, to sun kusa karewa ne, sun ga saura kaɗan aka kare. Idan aka kai wata ɗaya da yaƙin nan, wallahi idan yaƙi da Iran ba sai ta kai wa Isra'ila hari ba, Hezbollah gaba ɗaya za su karar da za su ba da Isra'ila. Da haka yanzu sai inda ƙarfin su ya zauna, sun dinga faɗi da tashi yanda suka yi a yaƙin nan na kwana 40 da Iran. Duk inda suka san za a yi Iran magana, to Hezbollah magana, sun dinga zama kenan. Suna yi su banka wa gidan siyasar Lebanon ɗin wuta akan lalle ta sa a daina nan a yi. Saboda kwanan nan wallahi suna dokuwa. A abin da faɗan da ke faruwa tsakanin Lebanon da Isra'ila, a kaso 100 Isra'ila ce take dokuwa 90%. Doko da Hezbollah suke bai su fi 10% ba. Majority a Lebanon gine-gine kawai take lalatawa yanzu. Akwai karanci sosai na kashe farar hulan ma. Ballantana mujahidan. Amma ita ku duka ake mata, a lalata kayan sojoji, a lalata makamai, a lalata bariki-bariki, a kashe sojoji. Sannan a zo a su lalata mata kamfaninnika. Hari suke kai mata baji ba, kuma location kawai suke samu. Sun ce Isra'ila Lebanon su ne musu yaƙin da tun da suke a tarihin duniya ba su taɓa ganin irin shi ba. Ba su taɓa ganin irin yaƙin da Lebanon ke musu a wannan karan ba. Sun kasa tare shi, duk wata fasaha da wani technology da suka sani ya ƙare. Sun kasa maganin Lebanon. Kuma mun san ma ko sun samo maganin wannan drone ɗin, Hezbollah suna nan da wanda ya fi shi hatsari, kuma za su ƙara fito da wannan.
Su suna yaƙin su ne a cikin natsuwa da hankali da bin doka da komai, shi yasa suke samun nasara. Ita ko Isra'ila faɗan tsoro ne, ai ta kashe mata da yara kawai, a dinga dukan gini yana wuta ba duniya ta gani a ji tsoron su. Bayan yanzu ba wani wanda ke jin tsoron ku sai munafiki dan uwanku, masoyin ku na gaske shine kadai ke tare da ku. Amma ba wani wanda zai tsoraci Yahuda wannan yanzu gaba ɗaya. Iran ta riga ta gama kunyata Amerika a idan duniya, ba wani sauran komai, mun gane komai din ƙarya ne, ba wani komai sai ƙarya a ciki. To Allah ya taimake, Allah ya taimake Hezbollah. Amma mutane ku kwantar da hankalinku, majoritin ku ga wannan wutar yanzu wallahi gine-gine ne kawai take fasawa. Sai a ce mutum biyu ko uku sun mutu, wataƙila ma wani tsofaffin wanda suka mutu ne aka ɗauko ake ƙara nuna wa mutane saboda a nuna mata. Kuma su Hezbollah da wayan Iran suna da wani abu guda ɗaya, gashi suna dukanta tana dokuwa, amma kuma sai su dinga cewa tana yin tana ita take barna. Kai in baka sani ba sai ka ɗauka ita ana amfani da siyasa ta kuma ana mata siyasa. Ita Isra'ila siyasar ta ita ce ita aka dake ta ce ba a dake ta ba, duk kankantin dukan da ce ta nuna naka. Sai suke amfani da wannan siyasa suna nuna ɓannar da take, ana kambaba ta, ana tsine mata albarka, amma zahirin gaskiyar abun kuma ita ce take cutuwa. Kuma sun yi shiru da ƙarfin cutar da suke mata. Ba za ka gane ba sai kana bibiya, kana ganin yadda hankalinsa yake tashi, za ka sani kashe sojojinsu ake ta kowace fuska, kowace kusurwa. Don haka hatta ku ji an ce sun ce sun ci wani gari a kwatancin Lebanon, to wannan kwantan bauna ne, so suke sai sun shigo sannan sai su mamaye su, tunda sun fara karanci sai su maimakon sai kai nisa sannan ka jamo sojan da zaka kashe, sai ka yi mai tarko shigo gidanka ka ji daɗin kama shi. Allah ya taimaki ku mutanen Hezbollah. Amma magana gaskiya, ana nasara, ana nasara, ana nasara, ba a taɓa nasara irin wannan akan Isra'ila ba. Hezbollah suna dukan tafiye da yadda mutane suke zato, masha Allah.
Allahi ta'ala wa barakatu mutanen Nurul Haq. A bayan da channel ake ta rufe mana, ana rubutun ana rufewa, aka koma gidajenmu na WhatsApp mu buɗe su reporting a rufe, aka yi ta fama. To daga baya kuma da muka ga abin yayi, muka yi la'anta kuma muka yi musu wani na ƙarshe akan cewa za fa mu baza, muna fa da malamai fa da ɗalibai, za fa mu addu'a, akwai fa masoyan Ahlul Baiti wanda ko da baki suka tsine maka baka zauna a buju ba, wallahi sai Allah ya lalata ka. Duka sun ɗauka dai faɗa muke. To jiya dai Allah ya sa malamai sun fito sun baza addu'a sun bayar kuma an fara. To zuwa yau ɗin nan Allah ya sa an fara cin nasara. Eh, an fara lalubo mana, an fara ganin mutum uku da suke aikin a ɓoye na reporting ɗin. Don haka a harkar security ba zai bari mu faɗa kai tsaye mu faɗa ba. Idan bayanai suka gama tabbatuwa muka gama komai, to in Allah ya da za mu maka su a kotu. Eh, za mu maka su a kotu. Duk da mun san a fararen Yahuda ne suke ɗaure musu gindi, a su kuma buƙaƙen Yahudawan suke aiki, 'ya'yan Yazidu. Eh, dama 'ya'yan Yahudawa ne da 'ya'yan Yazidawa suka haɗu. Amma can su suka haɗu suka yi aikin wancan karan ma, yanzu ma su ɗin suka haɗu suke yi. To babu damuwa, buƙata ta biya. Malaman gidan Nurul Haq, Allah ya saka da alkhairi. Addu'a da kuka fara jiya gashi nan ta fara fitowa. Eh, dan mu da tambayin ma da muka yi za a iya, aka ce ai ba za a taɓa ya ba. To abin al'ajabi wallahi an fara, an samu sunan mutum uku. Eh, an samu sunan mutum uku, an ga mutum uku, biyu a Kano, ɗaya a Zaria. To masha Allah, masha Allah, kuma an ce da yawa ne. Dukkan su, duk yawan su, in Allah ya da sai sun fito za su bayyana. Kuma alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallama, masu rubutun kuna jin mu, wallahi sai kun lalace, wallahi sai kun ɗaiɗaice. Ai dama na gaya muku cikin sati ɗaya za ku ga musifar da ta faɗa muku. Muna nan mun baza ma ana muku mahaukacin jifa fiye da yadda kuke tunani. Wallahi har da waliye da malamai da bayin Allah da ɗalibai da masoya Allah da masoya Ahlul Baiti suna nan sun darfafe ku, za ku ga ikon Allah. Kai kafin ma a gama reporting mu zo mu ɗauki matakin zahiri, ku shaida duk mutumin da ya ji ciwo a jikin shi, wallahi ayar Allah ce ta fara aiki akan shi. Ai mun gaya muku yi moyin ɗinku, ba ruwanku da mu, ba mu hana ku ku shiga platform ɗinku ku yi aikin ku ba. Kuna nan kuna zagin mu a platform, ku zage mu, ku zage Ahlul Baiti, ku faɗi abin da kuka faɗa ma har munafiki kun ce wa Imam Ali duka a platform ɗinku kuna abin da kuka dama. Me yasa za ku hana mu mu abin da muke nema muke so mu ma? Ina ruwanku da mu? Eh, ina ruwanku da mu? Ba mu da ku muka buɗe gidan baballantana wani abu. Ina ruwanku da mu? Me gamin mu da ku? Rayuwar yanci ake yi, ba irin rayuwar da sai Yazidi suka yi wannan mulkin kama ƙarya ba ne. Ya wuce wannan, wannan ya wuce har abada ba zai dawo wannan abin da aka yi wa Ahlul Baiti da ya tafi wallahi wannan. Ku kalli abin da ke faruwa a gaba ta tsakiya kawai ya ishe ku shaida. Ku kalli abin da Hezbollah suke yi, abin da 'ya'yan Imam Ali suke a Hezbollah a Lebanon. Ku kalli abin da 'ya'yan Imam Ali suke a Iran. Shin har yanzu bai ku gane ba irin duniyar da bace? Ko kuna nan damuna nan, ku kuna ganin damuna nan, akwai wani kafiri da ya sai ya sara kan Imam Husaini? Akwai irin wane mutum, wane aikin shi? Billahi lazi huwa rahmani, irin Yazidi su miliyan ba za su yi abin da suka yi Imam Husaini ba. Imanin nasa ba irin namu ba ne, kun ji. Akwai mazaje a cikin duniyar nan. Ku din ma mun fi ƙarfin ku ne ba ku fito da makamin ku yi aiki akan mu ba. Ai ƴan a kashe ne ku.
Dan haka a kashen ne bai samu har yanzu ku samu sararin da za ku yi a kashe a kashe a cikin gari ba, sai dai ku yi shi a daji. Sai dai ku je ku laɓe a daji ku yi a kashe a kashe din. To shi yasa yanzu kuke laɓewa, sai dai ku rufe mana account. Wallahi ba mu tsaya ba. Ba ku isa ku tsaye da mu ba. Ba za mu tsaya ba, ba za mu tsaya ba. Mun dinga faɗan gaskiya, muna faɗan abin da aka yi wa iyalan Annabi wallahi. An dinga ba da labarin abin da aka yi a Karbala. Mun dinga faɗan abin da aka ci amanar Annaba, aka karya haƙarƙarin 'yan shi guda ɗaya tal da yake ji da ita kamar ran shi. Ya ma ce ran shi ce. Mun dinga tona asirin abin da kuka yi wa alin nabuwa. Wallahi ba za mu tsaya ba sai kun ƙare sun zama babu ku. Ku ƙararru ne wallahi. Mu ko za mu ƙare ba. Yadda Zainabu Kubra ta gaya Yazidu ta ce kai tsinanne dan tsinanniya, ba ka shafe jin mu ba. Wallahi bai a shafe din ba. Gashi nan har yanzu alin nabuwa ake faɗa. In kun isa ku kun ƴaƴan halak ne, ku gaya mana zuri'ar Yazidu ko zuri'ar Mu'awiya gace, ku nuna mana mutum 1000 na zuri'ar Mu'awiya in kun isa. To Allah ya ba mu rai da lafiya. Mu ta zuba da mu da ku. Malaman Nurul a ci gaba da aiki. Haske ya fara zuwa.
Assalamu alaikum. Nan kuma an ƙara samun mutane guda biyu wanda alamu ya nuna a jikinsu na Ebola virus ya kama su a Brazil. To abin ya tsallake Afirka, sun fara jefa ta a ƙasashe irin ƙasashen da suke abokan gaba su ne su Brazil. Na ga a Kenya ma har zanga-zanga ake, abin ya ƙara ya shiga sosai a Kenya ma. Sun turo hanta virus ta kasa tasiri. Dandanan kafin ka ce menene wannan, a Rasha da China sun fara fito da maganinta, injection ɗinta, sun janye ta a Europe. Ita ma wata daga cikin Europe ɗin ta ce za ta samar da maganin, to sun ga ba yadda za su yi, sun haƙura. Sun turo wata menene mono menene ita ma virus, ita ma ta kasa tasiri. Yanzu kuma Ebola, da yake sun san mu Afirka ba mu da wannan tsayuwar, ba su mu mun samu technology da za mu yi wa kanmu ba. Kuma abu na biyu, shugabanninmu har yanzu ba su da katabus akan kansu, ba su da ikon kansu. Shi yasa mu suka ƙara cillo mana Ebola. To da wannan ya kamata duk wani abu a ce tsafta, kula, duk zance ne, virus ne wanda ƙirƙirar shi ake yi a samu mutum. Fatan mutum kawai shine addu'a da kula. Ya wace ya wace in ba na neman kuɗi da ya zama maka dole ba, mutum sai ya haƙura, especially yawo ƙasashen Afirka da makamantansu. Idan na neman kuɗi ne baka da yadda za ka yi, amma na wa sharholiya na haka kawai an samu kuɗi a je a kashe, duk sai a kula. Eh, duk sai a kula, sai kuma a yi addu'a. Mu da can malamai suna da habu abubuwa da suke ayar Allah, in annoba ta zo sai a yi ta rubutu, ana aika shi gida gida ana bayarwa, haka ake yi. Aka zo aka kafirta, aka daidaita, aka mushrikanta, aka bid'antar. To da wannan muke kira mutane ku dinga komawa, duk ƙarya ce siyasar ƙasashen yamma ne, dan su raba ka da Allah ne, su raba ka da shirin ka, su zo su cuce ka. Suka turo yaran su suke yi baƙaƙen Yahudawa. Haka ku koma mu ayar Allah, a rubutu, a sha, a nemi tsari ta kowace fuska. Ba yadda za a yi ayar Allah, Kur'anin da Allah ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ce ya zai zama wata shirka ko wata bid'a. Jiya nan na sa muku bidiyo ana cewa Shehul Islam yana idan abu damuwa ta dame shi yana istighfar 1000. To me kake tunani? Shugaban duk duniya na kafirtawa da mushirkantarwa yana istighfar dubu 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 ɗaya idan tsanani mai damuwa ta mai damuwa, yana neman warware abu. Ina ga kai? Eh, ina ga kai? To don haka wannan lokaci lokaci ne na addu'a. Ku je ku samu malaman nan na zaure da ake rainawa, ana takawa, ana mushirkantarwa, ku ba su sadaka, su nemi muku addu'a na tsari, a dinga yin rubutu gida gida ana sha. Da haka ake mana wallahi, duk haka ake mana muna yara mu, haka ake mana, ai ta ba mu rubutu da an ji kiris da ka tashi da sassafe da rubutu zaka karya. Idan kuma aka samu aka je wani irin wannan, a samu wani mai magani shi ma unguwa ya ce a jika kaza da kaza, ai ta ba yara, in Allah yadda Allah zai tsallakar, kuma har ayi annobar ta shige. Haka aka dinga yi, da haka mun dinga yakar annoba da irin wannan abubuwan da aka dinga yi. Lokacin da aka dinga yin annobar kwalara, aka yi ta wahala, aka yi ta wahala. Da mu ita ma duk a lokacin bamu gane ba, da suka aka yaƙe ta ta daina. Da outbreak ya zo na wani ciwo, mutanen mu maimakon ai ta wahala to sai a koma ma addu'a. Haka ake in lokacin ƙyanda ta zo, haka ake yi ita ma. A ba da magani da za a yi wa yara, a yi ta rubutu, sai kaga ta zama bi iska, Allah ya laddafa ta yi ƙasa, ko da za a yi ba a yin ta mai tsanani. To an zo an ɗauke mutane daga kan wannan. Da haka wannan shawarar da zan baku, wani malami a unguwarku ɗauki sadaka ka bashi. Malam, a duba mana sirri, a yi mana a gashi nan, a yi a fitan mana, in na kwana 7 ne, in na kwana 3 ne, ya muku rubutu ku sha. Ku samu masu magani na gaske shi ma na dafa'i na ice su baku, na Allah ya kauda, a baku lazimi ku raba wa 'ya'ya a gida. In 'ya'yanka 10 dukkaninsu, in banda ɗan jariri da bakin shi bai buɗe ba, ka fitar musu da lazimi ka ba su, ku dinga yin zikiri, ai ta yin zikiri. To wannan shine kuɓutar mu. Amma mutanen nan wallahi ba su tafi haka kawai ba, ba su tafi safi ba. Benjamin Netanyahu ya faɗa, ya ce ba za mu tafi kamar dabbobi ba.
Mun gaya muku mataki uku ne, na sha gaya muku wannan. Akwai yaƙin da za su yi da dole sai sun ci gaba da zama a super power. Idan ta ɓare za su koma yaƙin duk tsanani su ma a zama in sun zama an tafi da su a sabuwar duniya, sun zama ƙasa mai ƙarfi. Idan wannan ma ta ɓare ba su da yadda za su yi, to za su yi a sha a fasa fasa a fasa fasa mu sha ruwan kwai. Eh, za su yi a taka bakin faranti ne. Duk duniyar ma ta kusa ƙona ta, ba komai ne a gurin su ba. To da haka wannan duk ƙaramin alhaki ne sako waɗannan cututtukan. Muna ta faɗa muku tuntuni, tun ba a fara komai muke ce muku za a zo kawo ciwo. Za a zo kawo ciwo, amma abin takaici mutanenmu sai lokacin ya zo sai kuma hankalin mutane ya tashi bubu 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 bubu. Me amfanin faɗar da muke ta yi kafin abin ya zo kai maganin shi? Yawwa. Ban ce kar a yi tsafta ba, a ci gaba da tsafta da komai, amma ba makar wannan masifa sama da addu'a wallahi. A gurin ka kai musulmi addu'a ce kai za ta yi maka maganin wannan annobobin, cututtukan da suka ajiye kala kala a lab sun ajiye shi. Kwanaki Allah ya taimake mu Iran ta samu ta lallaba ta je ta doke wani mugun lab wanda an ce duk duniya ba wanda yake samar da ciwo kamar shi. To shi ta ƙone mana shi. To suna da shi a ƙasashen Europe, suna da shi a America, duka suna da shi. Akwai inda ake faɗa yafi kowanne inda ake faɗa wannan gurin alien ɗin, wannan 52 ɗin. An ce ba wani alien, waɗannan rabe-rabe ɗin ne a guri, a nan ake ƙirƙirar manyan cututtuka na duniya. Haka suna nan da su a wasu ƙasashen. Don haka a kula 'yan uwa, a yi addu'a, a yi addu'a, koma ma addu'a. Zikirin zikiri, salatin annabi, hailala, a ba ku wani sunan Allah ko wani ismi da za ku dinga ja. Duka da kai da iyalanka. Adami, ka nemi adadi. Ka nemi maganin ice shi ma. Mafi girman addu'a kuma ai maka rubutu ku sha, ku shafa jiki shi ma. To insha Allah sai ku ga Allah ya sa an tsira. Allah ya rufa asiri.
Yanzu wani bawan Allah masoyin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya turo min wannan. Ya ce mini, "Maman Basma, na ji wannan karatun amma zuciyata ta kasa karɓa. Sai na ji wani iri, amma ban sani ba ko haka ne ko kuma gurin faɗa ne ba haka ba ne." Amma da yana roƙon dakta ya warware mai wannan karatun. Hankalin shi ya tashi inda yake ganin girman annabin shi, a ce annabi ya faɗa haka. Kaga hankali ya kasa karɓa. Ɗalibi matashi ba malami ba, amma maganin hankalin shi ne ya kasa karɓar ta. A ce sukutun annabi ba malamin unguwa ba. A tambaye shi a ce me ka fi so, ya ce mata. Kuma duk wani mai hankali aƙili ya san me ma'anar a ce mutum mata ya fi so, an san dalili. Ba wai haka kawai ba ne. An san ba haka kawai ba ne. Wani abu ne wanda yake abu je na suturta. Ko da a ce wannan abun ka fi so. Saboda kowa ya san aka ce me ka fi so ka ce mace, an san me kake so a tare da macen. Ba wai fuskata ko wani abu ba ne, a'a. Amma kuma kunya ba ta iya saka faɗa ba, ko da hakan ne a zuciyarka. Ai akwai wanda Allah ya halicce su haka. Za su ce duk abin da Allah ya halitta a duniya babu abin da suke ƙauna irin mace, ba kuma abin da suke buƙata. Su kan rayuwarsu babu abin da suke sha'awa irin jima'i, ya fi musu komai, shine komai ƙarshen su. Amma in mai kunya ne ba zai iya faɗin shi a fannin mutane ba. Normal mutum kenan, ɗan adam kamar kowa. Amma annabi sukutun wanda aka ce saboda kunyar shi kamar amarya, sabo amarya yake. Wanda duk inda ya zo irin wannan maganganun sai ya saya, ba ya iya faɗa kai tsaye, amma a tambaye shi a ce wai wa ka fi so, ya ce mata, wa iyaz billahi. To tun kafin dakta izo ya jawabi, wannan hadisin ƙarya ne. Ƙarya aka yi wa sayyidina Rasulullahi, ni ne kutubal da shi, ba Bukhari wa Muslim ba, ko karin ce ko karin ne ita garin ce, in mutum miliyan ne suka rawaito, ni na yi bal da shi, ƙarya ake wa sayyidina Rasulullahi. Izza shi ta wuce wannan, matsayin ci ya wuce wannan, kawaicin annabi ya wuce wannan, girman annabi ya wuce faɗa wa duniya wannan abin. Ya san duk abin da ya faɗa rubutawa za a yi a duniya, shi magana shi haka take, ya kuma zo ya faɗi wannan magana, ƙarya suke mai. Kuma hatta mataye da annabi ya aura, wanda suke wasu sun ce 9 zuwa 11, dukkanin sun kaje ka tarihi sai ka samu wata mafita ce ta sa ya aure su, ba wai dan ƙarfin kawai sha'awan matan ba ne. Duka suna fakewa da matan shi 9 zuwa 11 ne suke fakewa su ne mai wannan nana nanan, ƙarya suke mai. Kuma ba abin da annabi yake wanda ba umarnin Allah ba ne, ya kamata ku sani yan uwa. Annabi da zai gyara murya an ce daga Allah ne, umarnin Allah ne, ba wani abu da yake a ƙarshen kanshi. Da haka ba ya auri matayen ne dan sha'awa na mata ba, a'a, wannan kenan. Ba yadda za a yi annabi ya faɗi wannan magana, ba wani hankalin duk duniya masoyin annabi da zai karɓa. Kuma dama haka suke, in za su faɗi magana sai su dinga yin ta a wata hira suna dariya, kai sai ka ɗauka ba su san illa bace su, dan ka ɗauka saƙon da ake mai maka ba huɗu ya bace, sai a samu wani shashasha sai ce maka wai kususiyar annabi ce, kususiyar uwarka, wanda zai kalli annabi ya gaya mai wannan a ce annabi wai kususiya ce. Kai za ka yadda a gaya auta yan jarida su taru su tambayi ubanka yana da mata a cewa ka fi so ya ce ya tsallake kai ya ce matan shi? Kuma ina so matasa, especially wannan da ka faɗa, ka sani wannan maganar san mata ɗin da giya da sulwaɗi da suke yawan ambata, ka sani ɗabi'ar su ce tun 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 iyayen gidansu na sama da shekara 1000 ɗin haka suke. Daga 'yan luwaɗi sai mazinata sai mashaya giya. Shi yasa don haka babu ko yanzu ka kula ka gani babu abin da suke kan shi irin wannan ɗin.
In za su jefe ka, ba abin da suke jifan mutum da shi kamar shi. Akwai wanda na gani a Facebook, duk kankantar laifi idan mace ta sai ya ce mata 'yar luwaɗi, 'yar maɗigo. Duk kankantar laifin da namiji sai ya ce mai ɗan luwaɗi. Mutum baya bada abin da ba wanda yake nashi bane. Duk abin da mutum kaga yana bayarwa nashi ne. Abin da mutum yake haƙiƙayya shi akan ta yake. Eh, ni me yasa maman basu mu kullun a mai da martani nake? Eh, gaba ce a zuciyata, ita nake da ita. Da haka in ka zo nema zan baka ita. In ka ce in koya maka, zan koya maka ita buhu buhu, yadda zaka ci zarafin makiya annabi. Wallahi ina da ita buhu buhu, saboda anan na kware wallahi. Dan haka abin da nake da shi shi nake bayarwa. Amma jifan mutane da mazinata masu son mata da yake ba harka ta bace, bana ba da ita, bani da ita. Amma su abin da suke da shi naka shi yake bayarwa. Ka je ka duba irin su Pakistan, irin su Afghanistan, ka ga yadda ake wa yara ƙanana alwaɗi. Ka je irin su Saudiya ka gani. Duk duniya yanzu ba wanda ya kai Larabawa luwaɗi. Duk duniya su ne lamba ɗaya. Ko tura da suka kirkiro wannan LGBT din sun sallama musu, sun sala musu akan luwaɗi. Wannan shine gaskiya abin da yake faruwa. Da haka duk wani abu irin wannan tarkacen da ya shafi mata, su yi zage, su jefi mutum da giya, su jefi mutum da zina, su jefi mutum da luwaɗi, su jefi mutum, duka kayan su ne, kayan kuma iyayen gidansu ne. Eh, lokaci zai zo za mu ɗauko muku tarihin mu fara baku shi sanka sanka, filla filla, ɗarka ɗarka, za mu fito mu fiffille muku shi. Yanzu a hankali renon kwakwalan mutane ake. Za a gaya maka ko a wani lokacin su waye ba abin da suka fi so irin matan, su waye yan giyar kuma da aka yi nana wa annabi ita, su waye. Akwai sa'ai ba babu ba, wanda su sun fi ƙarfin ma a tambaye su a cewa suka fi so su ce matan. A'a, a aikace suke nuna matan suka fi so a yi. Kwanan na ya samu malamin da ya faɗi wai wani sahabi ya ga mace ta zo shigewa, ya yi alwala, ya tafi ya je rungumo ta, sha'awa ta kama shi. Yanzu ina hankali a nan? Yanzu in wani malami ne ya faɗi wannan maganar, in ba ni ko Allah ba, yana nan a ɗaure. Da ana nan ana tsine mai albarka, ana ce mai ya zagi sahabbai. To kaga sannan a hankali za su faɗi su waye wanda su ba ma wai a baki ne suka faɗa ba, a'a, a aikace ne suke. Da ƙyar annabi ya dinga raba su da zinar, da ƙyar annabi ya dinga raba su da shan giyar. Wasu ma ba su daina ba. Haka shi sa aka juya tarihi ake nana wa annabi. To sannan a hankali duk za a dinga jero sunayen yan giyar gasken da masu son matan gasken. Annabi mu wankakke ne abun wankewa, yan uwa, tsarkakakke ne abun tsarkakewa. Eh, ko lokacin da ake jahiliya a Maka, kafin ya fito ya sanar da an aiko shi, an tabbatar annabi bai taba wani abu, bai taba wani abu mara kyau ba. Wallahi annabi ba fasiki bane, annabi bai taba wani abu mara kyau ba a tarihin rayuwar shi. Duk karyace karyacen su ba za su ce maka ga banda na Khadija, tarihin shi ya fara daga Nana Khadija ne. Tarihin annabi gaba ɗaya ya fara daga Nana Khadija ne, amma ko a jahiliya ba su danganta shi da mata ba. Bare lokacin da ya sanarwa shi annabi ne, daman can ya san shi annabi ne, amma lokacin da ya fito da shi public ya sanar da al'umma shi annabi ne, ya zo a tambaye shi a cewa ya fi so ya ce mata, wa iyazu billahi. Can ta watse muku, ku ne ba ku da aiki sai mata, sai masu zuwa zuga gidajen matan aure, su kuma a samu shashashan mata aure ta dinga tafiya ta zubutur zubutur tana dafa wa jibga jibgan malamai abinci, mijinta baya nan, tana kawo mai abinci yana ci, wai da sunan ta zo ta yi musu tambaya akan musulunci. Akwai tarkon zanen da yafi wannan? Ka tashi ka tafi gidan mata aure, ana ganin ka wani babban malami, shahararren malami mai fatawa da babu irin ku, amma kuna zuwa gidan mata aure, ita ma shashasha mace amana mijinta, tana dafa muku su kaji da kautel da farfesu, tana kawo musu tabatar tababar tababar tababar, in ta juya su kalli bayanta, in ta juya su kalli gabanta. Allah ya tsare mu, Allah ya rufe asiri, Allah ya kare mana imanin mu, Allah ya kare mana imanin mu. Annabin ya Rasulullahi, mun ta kare kake nan, kai da ahalinka. Insha Allah bakin mu ba zai shiru ba har lokacin da mai aiki zai bayyana.